Dole in iya gama karantowa kafin wannan ƙarfe 1 ba. Har na fara tunanin ko mai yiwuwa ne a kila lokacin na isa garin da za ni in kaddamar da kalma ta lokacin da aka tsara ta hanyar virtual, ta hanyar tawasul and board. To ban san ko hakan zai yiwu ba, amma abin da ba a samun sa gaba ɗaya ko mafi yawan sa ba a barin sa gaba ɗaya. Don haka a taƙaice cikin wannan minti 5 ɗin kaɗai, ina so in ja hankalinmu, wanda dama hankalin a wajen yake, zuwa ga halin da arewacin Najeriya. Idan aka ce arewa, ya zama kamar wato muradif ne na musulunci a wannan ƙasar. Kalma ce da ana amfani da kowace ɗaya a wajen ɗaya. To arewacin Najeriya tana cikin yanayi mai matsanancin wahala da kowa ya sani, yanayi da ba a dukkan, wato ba da kwaɗayin dama shi ne a yanayin da muke ciki. Babu lokacin tsayawa faɗin wani hali ake ciki don mun san shi, sai dai wasu sanin su ya fi na wasu. A mafi yawan mu da muke da dama muke zaune a Abuja, muna cikin wato wani aminci nisbi, aminci wanda yake to ba dai magana ne mai tsawo za a iya yi ba, amma kawai abin da zan so mu yadda hankali a kai shi ne ya kawo wannan matsaloli. Suna nan ba iyaka, suna nan ba iyaka. Malam a jawabinsa na ƙarshe, Sheikh Munir Adam Koza, ya yi magana akan wato gane hikimar Allah subhanahu wa ta'ala da riko da asbab cikin abubuwan da Allah ya yi shi. Babu shakka wani ko kokonto babu a cikin cewa bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abinci shine a tashi a nemi abinci, ba a je masallaci a zauna a roƙi Allah ko a ɗauki tasbaha a ɗaki ana zikiri Allah ya kawo abinci ba. Wannan babu shakka abin so ne, zikiri ne, amma ibada ga Allah a gona shine noma, ibada ga Allah a wajen aiki shine ma'aikaci ya ada'in wajibinsa, ba ya je masallaci ya zauna lokacin azahar ma'aikata na jiransa kuma yana masallaci yana ƙara nafilfili ko yana ƙara wasu askar ƙari akan wannan ibadar farillar lokacin ba. Wato kila abin da yake mana nuni da shi shine baiwa kowane ibada haƙƙinsa a lokacinsa. A dalilan da suka haifar mana da halin da muke ciki, kila daga ciki zan iya faɗin dalilai uku, kowannen su yana da faɗi. Da na sa rubusul anawin ne da tunanin zan iya faɗaɗa bayani a kansu, to amma babu hali. Amma da yake malamai ne a zaune, kila daga rubusul anawin ne za a fahimci inda na nufa. A dalili na farko da nake gani ya haifar mana shine ƙarancin fiqh. In na ce fiqh, ba ina nufin fiqh da ake koya a risala da askari da muktasar, ina nufin fahimtar rayuwa da fahimtar ma'anonin alkur'ani masu sabuntuwa da fahimtar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iko cikin tanzil ɗinsa, wato cikin sauke shi a cikin abubuwa da suke sabunta na zamani gwargwadon wannan zamanin. Rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, naddara Allah ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha, fa rubba muballighin aw amin sami'in. To wannan fiqhu inda zaka iya cewa fiqhun zamani, zaka iya cewa fiqhul awlawiyat, zaka iya cewa fiqhul maqasid, zaka iya dukkan waɗannan nau'o'in fiqhu, to suna cikin abubuwan da suke karanci cikin al'umma. A ƙarancin fiqhu ya haifar mana da ƙarancin manufa a al'ummance da kuma a ɗaiɗaiku. Wato al'ummancenmu ba mu da wata tsararriyar manufa a matsayinmu na al'umma a wannan ƙasar da aka tsara ta tun shekaran jiya, kuma mutanenmu a jiya suka ci gaba da bi, yau ma ake ƙoƙarin ci gaba da bin wannan manufan tsararre, kuma babu wata al'umma. Wannan as-sunanul kauniyya shine abin da malam yake magana a kai. A su as-sunanul kauniyya ba su da alaƙa da, suna biyayya ne kawai ga wanda ya musu biyayya. Wa ya kyautata amfani da su, shi zai sami abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara na natija na wannan sunnar ta kauni. To yana daga cikin sunan kauniya babu al'umman da take iya ci gaba. Idan da ana samun ci gaba haka nan da ɗaukaka haka nan ba tare da tsararren tsari ba, ko saboda ƙwarewar shugaba, ko saboda Tsoron Allah da bin Allah, da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi sahifatul Madina ba. Da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kwana yana tsara wa sahabbai dabarun yaƙi wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali wallahu sami'un alim. Da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam duk bai yi wannan ba. Da mu'jiza kawai shine fa annabin da wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Shi ne annabin da yake jifa din rundunar ta rushe din, amma kuma shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi da wannan tadbir din. Har wasu daga cikin sahabbai suna tsokaci a cikin dabaru, kuma ana bin ma tsokacin nasu, irin su Habbab ibn Mundir ya ce nan wajen ba wajen da ya kamata a tsaya ba ne ya Rasulullahi, kuma a bi wannan dabarar nasa. Irin su Salman al-Farisi ya ce ga yadda ya kamata a yi ma Madina handar, kuma ya bi wannan dabarar nasa, wato aiki tare wajen tunanin ita kanta wannan manufa ɗin. To lallai ne a matsayin mu na al'umma, ku matasa, ƙalubale ne gare ku, ku zauna ku yi wa al'umman musulmi tunanin gobenta da jibinta. Da yawa sun sani ya tashi a class 5 a ma'luma, ya zama sananne. A lokacin Turawan mulkin mallaka ba su bar arewacin Najeriya ba sai da suka tsara wata manufa, wata tsararriyar manufa, wato ina nufin missionaries wanda suka goyo Turawan mulkin mallaka zuwa wannan ƙasar, ko in ce tagwaye ne ko ban san waye goye wani ba. To sai da suka tsara tsararriyar manufa na ga abubuwan da suke so su cimma. Ina zaton 1959 aka rubuta abin. Da yawa duk sun gani, sun san wannan document, an ce ma yana National Archive wannan document din yanzu haka. A ga abubuwan da suke so su cimma kafin shekara 50 ko 40, wato kafin shekara ta 2000, ina zato ko 2010. Na ga wannan paper document ɗin, babu abu ɗaya a ciki, abu ɗaya a ciki da suka tsara su missionaries suna son su isa zuwa gare shi a arewacin Najeriya wanda yau ba su haƙƙaƙa shi. Babu ko abu ɗaya cikin abin da ke cikin wannan document ɗin wanda ba su isa zuwa gare shi ya tabbata yanzu da muke magana ba. Amma da ya haifar da haka, sun zauna sun yi aiki kuma sun ci gaba da bibiyan wannan abin strategical. To shi mu al'ummar muna da masu mana wannan attafkirul strategy ne? Muna da masu zama su mana tunanin me ya goben mu zai kasance, kuma ya za a yi abi a isa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har a waye gari gobe a wannan wajen? Abin da ya waje ba mu sani ba yadda za a yi asuban gobe ya zo sai ta daren yau. Ya daren ku yake a yau shi ne zai wato haddada me gobe da safen ku zai kasance. Babu wata hanya ba wannan ba. Sunnar Allah ta cikin kau ba ta taɓa saba ba. Sunnat Allah fil ladina khalaw min qablu wa lan tajida li sunnati Allah tabdila. Ba za ta taɓa sabawa ba wannan sunan ɗin, saboda sunan kauniya ne a cikin abubuwan da ake kiransu al-qadaya rububiyya. Qadaya rububiyya ba su da alaƙa da addini. Waye musu ladabi, waye sunnan Allah ladabi, zai sami sakamakon wannan ladabin da ya yi wa sunnan Allah. Ko atheist, ko pagan, ko fir'auna ne, in yi wa sunnan Allah ta kaunu ladabi, zai sami sakamakon wannan ladabin da ya yi wa sunnan Allah ta kaunu, wato ƙa'idojin rayuwa. To gaskiya al'ummar musulmi matasa, kuna buƙatar mu zauna tare al'ummar mu tunanin shekara 100 mai zuwa, ba tunani kawai ba, mu tsara hutba musuma na ya za mu sa, kamar yadda architect take karar da lokaci wajen rassama gida da yadda yake so gidan ya kasance, da kuma bambancin gidan da aka zauna aka zana da wanda aka yi shi ba tare da nutsuwa a takarda an zana abin da za a zana ba. Za a gamu da matsaloli na rushe-rushe da yawa idan ba a zauna a takarda a ɗaki an tsara abin da za a duk abin da ake yi yanzu a Gaza an tsara shi shekara kusan 100 da ya wuce. Duk abin da ake yi a Gabas ta Tsakiya yana takarda, kila ma da lokuta, lokaci kaza za a yi kaza, lokaci kaza za a yi kaza. Mu kuma muna nan muna bacci, muna tunanin ai mu ne sha'abun lahi muhtar. Ba zai yi ba. A abu na ƙarshe daga cikin, wato kowane ɗaya yana kaiwa zuwa ga ɗaya, rashin fikihu shi ya kai zuwa ga rashin manufa, kamar yadda ce a al'ummance da ɗaiɗaiku, babu lokacin bayani mai tsawo a kai. A wannan kuma rashin manufa shi ya haifar da matsala ta gaba wanda mun fi ganin ta a duniyar siyasa.
Rashin gini akan abin da magabata suka assasa. Kowa ya zo yana son ya fara sabon gini, kowa kowa. Wannan ya sa mu'assasa ɗinmu na addini ba su da dogon rayuwa, ba su da rayuwa mai tsawo. Duk mu'assasan da za a kafa ta daɗe a rayuwarta da shekara 30, 40 ta mutu, wata ta haihu. Ta daɗe kenan, wata rayuwarta yana haɗe. Haka kuma kamfanoni, shi sa ci a komai. Haka kamfanoni, masana'antu. In ka zo yanzu a arewa ka ce ina masana'antar da take yanzu third ko fourth generation, za ka yi zufa kafin ka same ta. Ba a sabanin a Turai kila yanzu haka motocin da muke saye, akwai motocin da suna generation na 15 ne, ana ci gaba da bibiya wanda suka kafa. Duk wanda ya zo na ƙoƙarin ginawa akan abin da wanda ya gabata. A duniyar siyasa, kamar yadda ce, wannan abin ya fi bayyana. Komai kyan siyasan wanda ya gabata, idan wanda ya zo sabo ya zo, bukatansa ya zai tattara waɗannan duka ya aji. Komin kyansu, komin amfaninsu ga al'umma, an tattara su an aje kenan, za a shiga kuma sabo, saboda dalilai da dukan ku kun fi ni sanin su. Menene mafita? A mafitan nan ba abu ne da za a iya bayanin shi cikin kalma ɗaya biyu ba. Na fara da rubuto wasu abubuwa, kuma ko ba na da'awar cewa su ne kaɗai amsa. Daga ciki, dole mu koyi thaqafatul amalin jama'i, wato sakafan aiki tare. Mu koyi sakafan aiki tare, irin aikin jiki tare. Dan da yawa an ce aiki tare, kawai sai a ɗauka a zo a taru kawai taron jama'a. Ba shi yasa na amfani da kalmar sakafa. Wato ka san hannaye biyu sun isa a cikin jikin al'umma. Saboda haka in kai hannu na uku, sunan shi cuta. Ƙafafu biyu al'umma take buƙata, idanu biyu take buƙata. Kuma in akwai hannaye biyu, akwai ƙafafu biyu, amma ba ciki, sunan wannan dodo. Ko? To saboda haka, ya za mu yi mu kawwana mujtama'at ɗinmu, al'ummanmu, mu'assasat ɗinmu da gwargwadon bukatan kowane abu? Muna da abu kaza gwargwadon buƙata, muna da abu kaza gwargwadon buƙata, kuma kowa yana aikin da ya dace da shi a ginin wannan al'umma. Baya rigiman shiga aikin da ba nasa ba. Hannu baya ƙoƙarin yin aikin baki, hanci baya ƙoƙarin yin aikin kafa. Kowa yana yin wajibinsa. A ƙarshe kuma sunan wanda ya yi aikin kai, ba hannu ba, ba kafa ba, ba gasa kenan. Ba inda za ka ji ana gasa tsakanin hannu da ido a cikin halittar Allah na ginin jin mutum. Ba inda za ka ji ana gasa tsakanin ido da hanci ba, duk da kusancinsu ba su gasa. Kowa yana aikin sani a cikin ginin al'umman da a ƙarshe amfanin abin zai faɗa wa al'umma gaba ɗaya, wato zai faɗa wa jiki gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta kwatanta mana ginin al'umma da ginin halittar ɗan adam. To dole mu koyi sakafatul amalin jama'i, ba wai kawai al'amalul jama'i ba. Menene ake buƙata don a sami anasir wanda suke haɗa al'umma a sami abin da ake so? Zan iya cewa fiye da 90% na groups, ƙungiyoyi, ma'aikatu, teams, institutions da suka kasa yin nasara ba su gane wannan ba. Kila sun yawaita wani janibi, sun rasa wani janibi na mukawwina ɗin nasara a cikin wannan jama'a. Saboda
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A karamakumullah, kamar yadda kuke gani, ɗalibai ne na Abubakar Tatari Ali Polytechnic suka zo gaishe ku da ziyara kamar yadda muka saba. A tare da mu akwai sababbin escorts da kuma masu tafiya da muka zo tare da su domin mu gabatar da su gare ku a ga fuskokin juna. A tare da mu akwai shi muƙaddam da za mu bari insha Allahu, shi ne wannan insha Allahu, ga kuma wanda ya bar masa, ko da yake ba a gama akramakumullah, duk dai ana nan insha Allahu. A tare da mu akwai Amira mai tafiya da kuma current Amira insha Allahu da sauran mataimakanta. Muna tare da su duka a wannan wuri. Akramakumullah, bayan haka muna nema a yi takaitaccen bayani wanda zai amfane mu duka da 'yan uwa gaba ɗaya masu kallon mu a live. A wannan organization mai suna Tijjaniya Muslim Student Association a ATAP chapter ta saba gabatar da irin waɗannan ziyarori gare ku. Mun zo muna neman addu'a. A cikinmu akwai da yawa da suka ce a nemi addu'a, kuma ko ba su faɗa ba dama akwai wannan provision ɗin. To muna neman addu'o'i a wurinku da kuma jan hankali a gare mu duka domin cin nasarar wannan tafiya. Musamman addu'o'i da ake nema, akwai matsaloli da muke ɗan fuskanta kwana biyu a cikin ATAP wanda ya shafi kowa da kowa. An samu ɗalibi da ya rasa ransa a ƙoƙarin kare kansa daga ɓata gari da suka shiga gida za su yi sata. To makarantar da kwana biyu ya zama ana cikin tsoro koyaushe, ana neman addu'a akan haka. Allah ya zaunar da mu lafiya. Muna tawassali da wannan wata da muka shiga, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu gaba ɗaya. Akramakumullah, wannan shine. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
Na ɗauka gabatar da muƙaddam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A gurguje ku yi afuwa, jiya mun yi magana da Shoman Salahu akan za ku zo yau. To ni kuma na mance, na fita wasu uzurai, sai yanzu yake kira na, na dawo cikin hanzari. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Na san ziyarorin ku da yawa, ba za mu jima ba, ba za mu tsawaita ba, musamman tun da an ce guri biyu kawai kuka je, akwai sauran gurare da yawa, kuma gashi ana tafiya da sauran iyayenmu mata duka ga su nan. Na ga wasu ma ƙanne ne zan kira su ko ‘ya'yana ne, duk ga su nan dai. Muna tare da su insha Allah, maƙwabtanmu ne a can zawiya bakin kura. To ala ayi halin, mun gode wa Allah. Na farko zan fara taya mu da murna da shigan wannan wata yau 1 ga Rabi'ul Anwar. Na shigan wannan maulidi, na zo na samu ba kuna ta karanta tani'a. To Allah ya ba mu albarkan annabi. Ina taya ku, ina taya kaina, ina taya ku murna, ina taya dukkan lokacin musulmin duniya gaba ɗaya murnan shigan wannan wata na mafi alkhairin dukkan watanni, saboda kowane abu yana girmama, yana girmama, yana ɗaukaka da abin da yake cikinsa ne. Saboda watan Ramadana, wannan ke ce Amira mai surutu? To ki shiru. Ok, ga ta can. To masha Allah. Qur'ani an ce Allah yana gaya mana Alqur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. To haka dai, saboda wannan darajar watan da ya samu saboda Alqur'ani ne. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. To shi kuma watan maulidi sai ya zamana wanda aka bashi Alqur'anin gaba ɗaya shine ya zamana ya sauka cikin wannan watan. To alhamdulillah, wannan babban wata ne. Ina taya kaina da dukkan yan uwa musulmi murna, yanda shi Ibrahim ya faɗa, na samu kuna karantawa, hani li Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu Hilalu rabihin rabihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawalu. Shehu Ibrahim ya ce congratulations wa Shehu Ibrahim da kansa, saboda mai laha hilaluhu, watansa da ya fi ƙauna ya fi so, watan da ya fi kowanne girma ya bayyana. Sannan kuma hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadu, a cikin wannan watan ne manzo Allah ya zo, fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu, albishara ya gama ko ina, baiwa annabi ta gama ko ina. Kuma abin da nake gaya muku, ku dage yau ku yi ta annabi salati, saboda yau ɗin nan, yau ɗin nan shine daga aihuwan manzan Allah, ba hijira ba, aihuwa na sayyidina Rasulullahi. Manzan Allah ya cika shekara 1500 cif cif daga aihuwansa. A yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500. Wannan baiwar da muka samu da hasken duniyan nan da take ta yi yau, annabi sallallahu alaihi wasallam shekararsa 1500. So mu wannan babban abu ne, mun gode wa Allah. Kullum dama cikin ni'imarsa muke insha Allah, kuma dama kafin aihuwarsa ma cikin ni'imarsa ake. To na farko kenan ina taya ku murna da wannan abu. Na biyu kuma ina taya ku da addu'a da kuma Allah tabaraka ta'ala ya kare ku, ya sa ku a cikin kariya, ya yi muku tsari daga dukkan sharri. Abinda ake ta tsoro na wannan kashe-kashe misali da aka yi a cikin makaranta, abin yana faruwa ba iya makarantan ku ba kawai, har wasu garuruwa ma. Na san kun ga yadda 'yan uwan mu a Kano ake ta fama, ana samun kwacen waya da me, sai ku ga an kashe mutum saboda wani abu. To Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye. Wannan yana gwada waɗanda suke yin wannan barnan ba su ɗauko irin hanyar da ku kuka ɗauko ba na karatu. Da ce su ma suna makaranta, da sai dai zama da su ma su ake hari. Allah ya kiyaye. So wannan karatu da kuke, Allah ya sa muku albarka a ciki, Allah ya tsare, Allah ya muku kariya, Allah tabaraka ta'ala ya baku abin da kuke nema a ciki. Dukkan abin da kuke so Allah ya baku da karatu. Abin da kuke tsoro na carry over ba a santa, ko spill over ba a santa. To Allah ya tsare, Allah ya raba ku da duka biyu, Allah kuma ya sa result ɗin ku yayi kyau. Sannan kuma radiyallahu anhu, sannan in result yayi kyau kuma Allah ya sa in an fita a samu abin da ake so. In aiki ne Allah ya bayar, in kuma wani sana'a ake so a yi wanda Allah zai bankaɗo kuɗi a yi ta yi, a yi ta yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanzu kuɗi su ne Allah muna roƙo to ka ba mu masu albarka, amma Allah ya ba mu kuɗi su zamanto a hannunmu ba a zuciyarmu ba. Allah ya ba mu su zuwa hannunmu da yawa. Kun san mu ta roƙo Allah, Allah ya mai da mu indararansa. In an ce indararo, yanzu kwanan nan in ana ruwa za ku ga yana da indararo. Allah sai ya sauke masa shi kuma sai kaga ya sauke wa ƙasa da yawa. To Allah ya sa mu mu zamanto indararansa a cikin bayi, sai ya dinga sauke mana, mu kuma muna sauke wa bayi insha Allah. Allah ya ta mana haka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. A wancan maulidi da muka yi an ce akwai sababbin, akwai tsofin escos, ko ba za a ce tsofi ba, harkan aiki Allah ba a tsufa. To waɗanda dai suka ɗan ajiye mukami suka ba wa wasu, to abin da kuka yi na daidai Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya muku buƙata da wannan. Waɗanda suka karɓa kuma Allah ya riko da hannunsu, Allah ya sa su yi abin da ya ninka naku, albarkan manzon Allah. Allah ya dafa muku, Allah ya riko da hannunku, Allah ya dafa muku, Allah ya riko da hannunku, Allah ya dafa muku, Allah ya riko da hannunku, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan dai kusan ni saboda tunda ba za a daɗe ba, zan iya cewa abin da zan ce kenan. Na sa akwai zawuyoyi da dama da za a ziyarta. So insha Allah, Allah ya yi muku luɗufi, Allah ya datar, Allah ya datar, Allah ya datar. A ci gaba da kulawa dai da ibada. Ko mun bi yanda mutum ya je, musamman yan uwanmu mata da kuke cikin makaranta, iyayenmu, ku kula da ibada, kula da ibada. Ba abin da yake a wannan lokacin mutum zai dace da shi irin ya riƙe Allah. Bala'o'i da dama suna faruwa, kamar yanzu wannan yanda ake cewa wani an shiga cikin waje an kashe shi dan sata da sauransu. To Sayyidina Ali yana cewa wani yana tambaya alaihi salam, wani yana ce masa Allah yana jifan mu da musibu da bala'i iri-iri, waya za a yi in kare kaina daga wannan bala'in kar ya same ni? Sai Sayyidina Ali ya ce masa kun bi juwarin rami, ka zamanto a gefen mai jefa musiba, kullum ka zama kana tare da shi, to in ya tashi jefowa ba zai jefo ka ba, zai jefe ka ba kai. To tunda Allah ne yake jifan mu da waɗannan musibu, mu zamanto tare da shi kullum. Salloli ɗin nan a riƙe su kullum. Sallah mutum in zai yi a dinga yin ƙoƙari ana zuwa masallaci ana yi a cikin jam'i, inda Shubrahin ya faɗa, nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, Muna sallah irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Nasumu, mu dinga azumi irin yadda annabi yake yi. Wa bil baitil harami nutawifu, in mun samu dama mu je mu hajji, mu umara, duka yanda shi Ibrahim ya faɗa. Bayan sallah kuma a riƙe wazifa da kyau, kar a yi wasa, a riƙe wazifa. So da yawa 'yan wazifa ba su san girman da Allah ya musu ba. Akwai bala'o'i da yawa Allah yana tunkuɗewa saboda carbin kunnan da istighfarin da kuke. To in ba ku kuka bar istighfarin, wasu suka zo suka zuga ku kuma kuka hau layi yan istighfari bid'a, salata annabi bid'a, la ilaha illallah bid'a, to shikenan ka kawo wani sunna. Akwai? Babu. Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kai ta zikiri da yawa. To yanzu kaga mu da muke zikiri da yawa, mun yi zikirin da yawa sun ce mana mun yi zikirin, suka ce mahaukata. Da muka ƙara yi yawa sai suka ce mana a da muka yi kaɗan kai suka ce yan bid'a, da muka yi da yawa suka ce mahaukata. To haka ne, haka ake ce ya yi ta kiran ku mahaukata, gan ku da calbi, kar ku damu. Majaninu illa anna sirra jununihim azizun ala abwabihi yasjudu al-aql. Kana kallon mu mahaukata dan muna zikiri muna son annabi, amma fa sirrin haukan nan babba ne. Hankali ma in ya zo yana sujada a kofan abin da kake cewa hauka ne. Shine zikirin da muke. Haka ai ta zikiri, ai ta zikiri, a bi Allah ƙwarai da gaske, za ku ga Allah tabaraka ta'ala yana biya muku buƙata in ana bin sa. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, gaskiya, kar a cuci mun. Allah ya hada ku zama daga garuruwa daban-daban, kar ku cuci junan ku. Kiyaye haƙƙin Allah, kiyaye haƙƙin bayinsa, kiyaye Allah, kiyaye haƙƙin Allah, kiyaye haƙƙin bayinsa. Allah ya datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر يوم العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Zan ba da jawabi. Ni haka nike, ban an jefo min tambaya ban ansawa, she na zana in je yi nazari in kawo jawabi. Ko na sani she na je na yi nazari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya kamata ɗan dariƙan Tijjaniya gaba ɗayanmu mu daina kula wannan bawan Allah, saboda wallahi jahili ne, wallahi dakiki ne. Kaji dai abun da ya faɗa, ce shi ba zai iya amsa tambayar da aka masa a lokacin ba, shi ya fi son a masa tambaya sai ya je ya yi nazari kafin ya ba da ansanta. Ka ji fa, tambaya ma idan an masa a lokacin, a masa tambaya dai a lokacin ba zai taɓa ba da ansa, saboda shi dakiki ne, jahili ne. Dole sai ya je ya yi research tukunna, ya tambaya a Google ta ba shi ansa kafin nan ya zai ba da amsa kai. To wannan shi da mu dinga kulawa har mu dinga ta ɓata lokaci a kansa. A wannan kazamin yaro da mu dinga ɓata lokaci wanda tambaya aka mai a lokacin ba zai ba da amsa ba. Tambaya dai ba zai amsa ta a lokacin ba, sai ya tafi ya je ya yi research kafin nan ya zai ba da amsa. Tambaya fa, tambaya fa, ba wai ko wata ƙadiyya aka bijiro mishi ita ba fa, kuma ga shaida a yi muƙabala da kai akan abu kaza, bare shi a bashi lokaci ya je tattar hujjojinsa ba. A tambaya fa da mai tun da za a mai tambaya ba zai iya ba da amsan tambayan ba lokacin, to me dai samu buƙatar lokacin mu a kansa, mu dinga wasting lokaci da wasting din datan mu a kansa. Ya kamata ni na sauka daga wannan raken ma, tunda dai wannan kam shi wannan topic damun ni asali ma bana kan rakensa, asali ma ni bana nan akan tafiyan sarki, saboda da ni tun da juma'a na san ci jahili ne. Ka duba fa ɗazun ya rubuta lamun ma fa ya kasa rubuta, wai ya manta ya rubuta lamun. Mutum da ya kasa rubuta lamun shine lamun sai mu dinga ɓata lokacin kansa. Lamun fa, lamun fa ya kasa rubuta ta, ya ce wai ya manta, wai lamun na ta kubushe. To wannan shine lamun sai muna ta ɓata lokaci a kansa. Kai, ya kamata wannan mu yi banza da shi, mu nesanta da shi, saboda shi bai kai ba, kai malamin sa ma bai kai ba, malamin malamin sa ma bai kai ba, sai an samu malamin malamin sa na biyar ko na shida, wataƙila maybe shine sa'annin tattaunawar mutanen ɗarika. Amma wannan gardin banza ɗan dole ɗan bilishin shi da mu sai mutum da tambaya ma aka mai fa ya ce ba zai iya amsa kashin ba. Tambaya fa, Kowace irin tambaya za a mai fa wai sai ya rubuta, sai ya je ya research akai, ya ta tambaya kafin nan ya gane me zai faɗa akai. Tambaya fa da ku a bacci ya kamata ana fada kai an tambaye ka abu da ya shafi addini, da ka iya ba da bai amsa gurgudun fahimtanka akai a lokacin, amma sai ya je ya yi bincike. To wannan akan sa damun sai muna ɓata lokaci. Ni wa billahi allazi la ilaha illa huwa, tun da nake ganin sa ban taɓa ɗaukan sa matsayin malami ba, ban taɓa ganin sa matsayin malami ko na saƙon ɗaya, kai ko na rabin saƙon wallahi ban taɓa ɗaukan Anas Abci malami ne na rabin saƙon, rabin saƙon wallahi. To kuma yau ya sake tabbatarwa. Wannan ya kamata manzo Allah ya zo guri na ya kama aji, ya zo guri na Allah ya kama aji. Tambaya da ya zo in fara mai daga kawaidi, in biya mai zuwa alari, in ɓaci zuwa Izziya, in ɓaci zuwa Ishmawi, in kai shi risala, wallahi in kai sai har Fathul Jawab. Idan na ga ya idan muka je sai in dawo da shi bayan ce to ya maimaita mu ji. Wallahi wannan ba abun da ya sani, wallahi hayaniya ce kawai ta social media. Amma wallahi wannan ba ajin mu tattaunawan yan dariƙa ba ne ba, ba saran mu ba ne, ba saran dariƙa ba ne ba. Wallahi yayi kaɗan, wallahi yayi kaɗan. Don haka ni har yanzu ina bawa Maulana Abul Fatah Sani Tijani haƙuri, kada ya sake title din wai ya ce dai kula wannan yaro. Muna masu ba da haƙuri, don Allah kada ka sake kula shi, don Allah, don Allah. Ka ji fa tambaya fa ya ce wai ba zai ba da ba sai ya je ya yi research tukunna. Tambaya fa wannan fa bai kai ɗalibi ba tukunna. Kai ko mai sauraron wa'azi ne kawai, akwai tambayoyin da a mai kawai ya ba da ansa saboda sauraron wa'azi da yake. Bare kuma ce ga ɗalibin ilimi, bare kuma ce ga malami wanda tambaya. Wallahi wannan kazan Allah ba zai iya buɗe Jawahirul Ma'ani littafin a hannunsa ya karanta ba, wallahi ba zai iya ba. Ya shi da mu samu na ɓata lokacin mu. Ya kamata ma kai da mu sa littafin Ishimayi ma tukunna ya zo ya biya Ishimayi. Ishimayi nan da mu biya mishi ne shi. Ya zo mu biya mishi yadda ake yadda da ya fahimci ibada tukunna, saboda har yanzu wannan dakiki ne, in ma ya je ka to aikin banza ne. Insha Allah rabbi daga gobe da mu biya maka Ishimayi a wannan peji, a wannan peji kullun a biyo mu insha Allah rabbi, kuma ba kullum ba, lokaci zuwa lokaci da mu biya mai Ishimawi insha Allah rabbi. Anan za mu biya mai Ishimawi, saboda wallahi balidi ne, wallahi bai san komai ba. Bata lokacin muke kada mutum da wai lamun fa wai ya mun da wai lamun, wai lamun ta kaushe kuma shi muke biye ma. Gashi fa da bakin sai ce wai idan an mai tambaya sai ya je ya tambayo mutum. Wato abunda yanzu na fahimta, duk wani ma abunda zai zo ya yi fa sai ya je gurin malaminsa ya ba ya ce masa zo kai abu kaza, daga abu kazan kuma kare ba zai iya kara tari ba, katun ta kare a gurin. A wannan ya kaɗan wallahi, wallahi tallahi ya kaɗan. Mu daina kula sama gaba ɗaya kawai. Wannan kuta-kuta ɗan ɗarika mu daina kula sa, mu fitar kansa kawai. Ba saran tattaunawan ɗarika ba ne ba, ya kaɗan wallahi. Ba saran mu ba ne, ya yi kaɗan cikin kaɗan ɗin ma ya yi kaɗan. Ya je ya ci gaba da ce mana arnan sai me, mu arna ne, ya ci gaba mana mu kafiran ne. Idan ya faɗa mana za ta koma kansa. To me a ciki, me damuwan mu? Ya ci gaba da faɗi, kafin ya faɗa dubu sun faɗa baya, sai me? To haka mu fita daga rakiyarsa. Wannan ba saran mu ba ne ba, ba samu ba ne ba. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi alazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai da Abul Fatih Assani ya zo Ghana, inda ya kalubalance ka ka fito ku zauna akan ƙarerraki da kake Shehu Tijjani, ya zama baka da hujja, ka gudu. Sai yanzu kuma abin takaici, bayan dawowan sai da Abul Fatih, sai gashi ka zo kana ta borin kunya, kana ta wurin su iho ka akan Salatul Fati. Mu mun kalubalance ku, mun ce wallahi babu inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati lima gurika in ka karanta ta maratan wahida tafdulu, ma'ana ta fi saukan Alkur'ani sitta alfa marra, har so 6,000, babu wannan wurin. Yawwa, inda kuke kawo bayananku shine a cikin littafin Jawahirul Ma'ani na Darul Fikir. Shi kuma littafin Jawahirul Ma'ani na Darul Fikiri, Mafi yawancin abubuwa da suke cikin shi ba gaskiya ba ne. Domin Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, a cikin littafin shi Albayan wa Tibyan an Tijjaniya wa Tijjani yayi bayani cewa lalle akwai wani Jawahirul Ma'ani wanda an ƙara waɗansu abubuwa kuma an cire waɗansu abubuwa. Akwai Jawahirul Ma'ani wanda yake an buga shi ne a matba'a ta As-Sa'ada, Darus Sa'ada, wanda zaka samu yana da hamish na Hizbur Rahim. Sannan akwai, ba za ka samu irin waɗannan abubuwan a cikinsa ba. Sannan akwai Jawahirul Ma'ani wanda Maulana Shehu Ali Sise daga gidan Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, wanda shi wancan bugu ne na Umarul Futi, wancan Darus Sa'ada bugu ne na Umarul Futi, wanda irin wa'annan maganganun zaka samu babu a cikin su. Akwai kuma Jawahirul Ma'ani wanda bugu ne wanda aka yi shi daga gidan Shehu Ibrahim, ya Allah ya kara masa yadda, za ka gan shi mai mujalladi biyu. Irin waɗannan abubuwan zaka samu babu a ciki. Sannan akwai Jawahirul Ma'ani mai Rimahu, wanda shi ma zaka samu babu wannan abubuwan a ciki, amma wanda aka buga a Darul Fikiri shine wanda iyayensu an Anas Taufik, iyayensu Alkanawi suka ɗauka suka kai Talmoda, aka ƙara musu waɗansu abubuwa don a ɓata ɗariƙar Shehu Tijjani, a ɓata Shehu Tijjani. To bari mu baku da abin da shi wannan matsoraci ɗan gane yake faɗa, daga nan sai mu zo mu bashi amsa daidai da abin da ya tambaya, insha Allah.
Nuna wani tsinannen salati, Salatul Fati, Allah tsine mai albarka. Salatul Fati, Allah tsine mai albarka. Ya Allah, ka tsine mai Salatul Fati albarka. A ce wai she ɗaya she an karanta Qur'ani so 6000 times sannan a samu ladan Salatul Fati ɗaya, kuma a samu hankali ku bai tashi. Ya kamata ya zo ka jinin ku na tafasa, kuna neman shi ku yayyaka shi, amma hankalin ku kwance. Har an samu waɗansu ma da cikin tafiyar sunna waɗansu muna cewa kama wai muna kuntata musu, ba su yadda da abin ba, ba wanda ya ba kowa ya yadda ba, ba kowa ya yadda ba, ba su yi imani ba. Da ya zo ba su duka suna jinjina mai ba, har wai a fito ma a zo a yi challenge shi ko maganan ba gaskiya ba ne. Duk wanda ke wanka abin, na rantsi da Allah, arne ne. Yanzu kun ga kafirci su ya tabbata ko? In dan Tijani yayi kabara, je ka bi sallah ka gani, je ka bi shi. Ai ana magana, eh, ba kowa ba, ba kowa ba, ba kowa ba. Kaga Ubangiji Allah ya wanke abin, ya fito da abin filin wuri. Maluman Tijaniya nawa suka fita suka yaki da abin? Nawa suka fita?
To Anas Taufik, abin da nake so in tabbatar maka, wannan abin da ka karanta ko kai bayani ka ce wai yan Tijjaniya, Shehu Tijjani ya ce wanda ya karanta Salatul Fati kafa ɗaya yayi daidai da saukan Alƙur'ani sau 6,000, wallahi tallahi ƙarya ne. Wannan baya cikin Jawahirul Ma'ani ko ba maganar Shehu Tijjani ba ne. Amma Jawahirul Ma'ani, kamar yadda ya ne bayani na Darul Fikiri, wanda iyayenku da shehunanku da kakanninku su suka je suka buga wannan Jawahirul Ma'anin, suka ƙara abubuwa, suka cire abubuwa a cikin wannan Jawahirul Ma'anin, aka tusa wannan magana. Abin da nake so in tabbatar maka, zan baka hujja da littafai guda biyu. Littafi na farko shine littafin Maulan Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Tijjani. Yana da littafi, sunan littafin Jinayatul Muntasib Al-Ani fi ma nusiba lil Kadhib li Sheikh Ahmad Tijjani. A cikin wannan littafin ya ce mimma mafturi alai, daga cikin abin da aka ma Shehu Tijjani ƙarya shine da ake cewa Salatul Fati lima ugulika tafdulu, Salatul Fati lima ugulika ta bibici Alqur'ani bi sitti alfi marra, da so 6,000. Yace haza kazibun waftiran al Sheikh Ahmad Tijani, wannan ƙarya ne aka ma shi Ahmad Tijani. Haza lan yakun min aqwali Sheikh Ahmad Tijani, wannan bai cikin maganganu na Shehu Ahmad Tijani. To banda wannan kuma, daga cikin littattafai namu akwai littafin Maulana Shehu Ibrahim Inyass, sunan littafin Albayan wa Tibyan an Tijjaniya wa Tijjaniyin. Shi ma Shehu Ibrahim Inyass a Senegali a cikin wannan littafin yana cewa akwai Jawahirul Ma'ani wanda yake zagayawa a hannun mutane, bai yi daidai da Jawahirul Ma'anin da ke wurina ba, domin a ciki akwai wasu abubuwa da aka ƙara, akwai wasu abubuwa da aka rage su. To da wannan ne hatta shi kanshi mai littafin Ifadatul Ahmadiyya, mai littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya ya yi bayani.